Misali, in ka ɗauki birnin Katsina, muna da kusan mutum miliyan 1 ko kusan haka a yau, amma nan da shekara 15 yawan mu zai koma sama da kusan miliyan 2.5 a hasashen da aka yi cikin wa'annan master plans ɗin, ya linka. So in ba a yi wa'ansu tsare-tsare ba aka tari wannan ci gaban, so za mu kasance kaman wa'ansu manyan garuruwa na Najeriya da za ka je daga nan zuwa nan ya ɗauke ka minti 30 ko awa ɗaya ma baka je ba.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan zubi.
Kamar yadda ka ce, cikin wa'annan 'yan lokuta da ba mu gana ba, akwai abubuwa da dama wa'anda suka faru, sannan kuma wanda gwamnati take ta ƙoƙarin yi, wa'ansu an kammala, wa'ansu ana kan yi. Bari in fara da wa'ansu muhimman abubuwa da suka faru kwanan nan. A zamanta na ƙarshe na shekarar 2025, Majalisar Zartarwa ta Jihar Katsina a bisa jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda ta anshi rahotanni na master plans na manyan garuruwanmu guda uku, wanda kuma ta adopting ɗinsu sun zama su ne master plans da za su taimaka wajen tsara manya-manyan biranenmu na jihar Katsina. Wannan abu ba ƙaramin muhimmin abu ba ne, duba da cewa kusan a shekaru 45 zuwa 50 da suka wuce aka yi tsahin master plan na garuruwan Katsina, a Daura da Funtuwa da sauran garuruwa guda huɗu kenan na wa'anda su ne headquarter na local government guda bakwai da aka fara Katsina da su. To, wa'annan master plans ɗin sun zama out of date, ma'ana aikinsu ya ƙare tun shekara ta 2000. In ka duba shekara ta 2000, shekara 25 kenan da ta wuce. Amma Allah cikin nashi iko, da mai girma gwamna ya zo, ya yi la'akari da cewa babu wani ci gaba da za a iya kawowa mai ɗaurewa in babu wa'ansu tsare-tsare da aka sa ilimi cikinsu. Muna shiga ofis, mai girma gwamna cikin alkawuran da ya yi, musamman a cikin blueprint nashi na Building Your Future, ya yi alkawarin cewa za a sabunta wannan master plans ɗin, wanda su ne ginshiƙin duk wani ci gaba da za a samu nan da kusan shekara 15 a mai zuwa. To, Allah cikin nashi ikon an ɗauki ƙwararru wa'anda suka yi kusan shekara ɗaya da kusan rabi suna aiki a kan wa'annan birane, manyan birane namu guda uku. So kuma daga ƙarshe sun fiddo da shi final draft na master plan, wanda daga nan zuwa shekara 15 har shekara ta 2040 da shi biranen nan namu za su yi amfani domin ci gaban wa'annan garuruwa. Wannan abun yana da mahimmanci sosai. A dalili kuwa, in ka duba kai la'akari da cewa yau yawan mu nawa ne a jihai, yawan mu nawa ne a garuruwan nan. So cikin shekara 15 yawan mu zai linka. A misali, in ka ɗauki birnin Katsina, muna da kusan mutum miliyan 1 ko kusan haka a yau, amma nan da shekara 15 yawan mu zai koma sama da kusan miliyan 2.5 a hasashen da aka yi cikin wa'annan master plans ɗin, ya linka. So in ba a yi wa'ansu tsare-tsare ba aka tari wannan ci gaban, so za mu kasance kaman wa'ansu manyan garuruwa na Najeriya da za ka je daga nan zuwa nan ya ɗauke ka minti 30 ko awa ɗaya ma baka je ba. So ta wannan ne za a iya buɗe garin, a faɗaɗa garin. Mun ga ayyuka wa'anda aka fara na shi aiwatar da wannan master plan ɗin, kamar hanya ta Eastern Bypass. Ita wannan hanya za a yi, an yi ta ne domin a faɗaɗa garin Katsina, a tabbatar da cewa Wannan yawan da za mu ƙara, akwai inda mutane za su yi gidaje, inda za a gina masana'antu, inda za a gina filayen wasa, makarantu, asibitoci da sauransu. So wannan ba ƙaramin abu ba ne in ka duba ka ga cewa kusan shekara 25 ta wuce ya kamata a ce an yi su, amma ba a yi ba. Shi ya sa muka dinga samun unguwanni, misali a cikin garin Katsina, wanda ba wanda zai so ma ya je ya zanna wa'annan unguwannin. Babu hanyar ruwa, babu hanyar mota, babu inda za a sa shara, babu abubuwa dai da yawa. Amma wannan tsare-tsaren da aka yi, insha Allahu za su ba gwamnati dama na ta yi abinta, ta yi tsare-tsaren da ya kamata a kawo a ci gaba a Katsina. In ka duba ka ga wannan shine a Katsina Master Plan wanda aka yi shi, wanda kundi ne wanda duk wani tsare-tsare da ya kamata a ce an gudanar, tun daga wajajen da za a yi gidaje, a yi makarantu, a yi asibitoci, ruwa lita nawa zai ishi garin Katsina duk rana, wuta kimanin nawa za ta isa Katsina cikin duk rana da sauransu. Wannan abu an kammala su, yanzu an kai ga gazetting ɗinsu, abinda ake ce ma takarda ta gwamnati wadda za ta tabbatar ta zama doka, domin ko ma wane ne ya tsinci kanshi a wajen nan, a ma'aikatan nan, za ya bi wannan tsare-tsare. Wannan shine na Funtuwa, wanda da shi za a yi amfani duk wa'ansu tsare-tsaren birane na Funtuwa a yi shi. Wannan kuma na ukun shine na Daura, wanda shine kundi na master plan wanda za a yi amfani da shi domin a ci gaba da tsare-tsaren garin Daura. So sauran manyan garuruwanmu guda huɗu, Dutsin-Ma, Malumfashi, Mani da Kankiya, su kuma in Allah ya yarda mai girma gwamna ya ba mu umarni na cewa mu tabbatar da cewa aikinsu ya fara wannan shekarar zuwa ƙarshen shekara. In Allah ya yarda za mu samu wa'annan master plan na wa'annan manyan garuruwa. Sannan kuma sauran headquarter ta kowace local government, ita ma akwai tsarin da aka yi na tabbatar da cewa akwai master plan, akwai tsari na kawo ci gaba. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne muka samu in muka yi dubi da yanda yawan mu zai canza. Abu na biyu da ya kamata in yi magana a kai shine biyowar umarnin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda na cewa duk wani aiki na ci gaba da za a yi wanda zai buƙaci a anshi wajajen mutane, ya Allah fili ne ko gida, so a biya su diyya kafin wannan aiki ya fara. Alhamdulillahi, cikin shekara 2 da kusan rabi kenan, kowa ya san irin ayyukan ci gaba da aka samu a faɗin jihar Katsina ga baki ɗaya, musamman na faɗaɗa tituna. Cikin garin Katsina kawai in ka ɗauka, an faɗaɗa tituna kusan 11, wa'ansu an kammala, wa'ansu an fara aikin yanzu. In ka duba garin Funtuwa, shi ma an faɗaɗa wa'annan tituna. In ka duba garin Daura, in ka duba tituna da yawa da aka yi wa'anda suka yi connecting ƙauyuka da local government headquarters da yawa, duk an yi su. To saboda wa'annan ayyuka akwai wajaje na jama'a, mallakar jama'a da aka buƙata. Kuma kafin a fara wa'annan ayyukan duk an biya su diyya. Kawo yanzu wannan gwamnati tamu a bisa jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ta biya kuɗi kimanin naira 12,000, sama da naira 12,000, wato sama da kusan biliyan 12, domin a biya mutane diyya don a anshi wajajen nan nasu a yi aiki da za a kawo ci gaba a cikin jihar Katsina. In kai again, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. In kai la'akari da a baya akwai lokacin da in za a yi aiki sai a yi aikin a gama, har aikin ma ya lalace, a nemi gyaran shi, ba a riga aka biya mutane diyyarsu ba. Akwai ayyuka da yawa wanda muka sani wanda an ƙi yin wa'annan ayyukan saboda rashin samun kuɗaɗen da za a biya diyya.
So ba abin da za mu ce sai dai mu ma mai girma gwamna godiya a bisa wannan abu da ya jajirce ana cikin yi. Kuma wa'annan kuɗaɗen ba a gama biyan su ba. Akwai ayyuka da kuma aka ɗauko wannan shekara wadda za a yi, wanda su ma za a biya irin wannan diya. Shi wannan master plan ɗin an yi shi in phases, za a implementing ɗin shi, ma'ana daki-daki za a aiwatar da shi. Daki-daki kusan mataki uku ne. Shekara 5 ta farko akwai abin da za a yi. Shekara 5 ta biyu akwai abin da za a yi. Shekara 5 ta uku akwai abin da za a yi. Amma abin da zai burge ka shine kafin ma a yi nisa cikin shekara 5 ɗin nan ta farko, an yi kusan kashi 40 na abubuwan da ya kamata a yi. Abin da ya rage ciki za a ga kusan kashi maybe 50 ne zuwa 60 na abin da za a yi na farko, shine ginshiƙin da za a ɗora shi ginin na master plan ɗin. So shekara 5 kuma ta biyu akwai abubuwan da za a aiwatar. Shekara 5 ta uku akwai abubuwan da za a aiwatar. Saboda master plan ne na tsare-tsare daga 2025 zuwa 2040. A lokaci ba zai ba da dama ba in ayyana abubuwan da za a yi, amma a haka haka za a yi shi. So in Allah ya yarda, muna sa ran cikin wannan gwamnati mai albarka za a gama da phase 1, za kuma a fara phase 2. In Allah ya yarda, wa'anda za su zo bayan mai girma gwamna, muna fata mutane ne jajirtattu, masu hali irin nashi, masu commitment irin nashi, masu hangen nesa irin nashi, wanda za su ɗora daga inda ya tsaya. Sannan kuma ita doka da aka yi gazetting ɗinta, ita za ta sa mutum ya duba wannan abin da aka yi, ya ci gaba da a gini kan shi. Wani abin zai baka sha'awa da abin da mai girma Malam Dikko Umar Radda ya ɗauko, ba wai shi kaɗai ake yi haka nan ba, sai ya yi mai doka wadda za ta tabbatar da abin ya ɗore ya ci gaba, insha Allahu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A duk dai bayanukan da za mu yi, a mai girma kwamishina ya riga da ya yi su. Amma dai abin da muke so al'ummar jihar Katsina sani, especially 'yan adawa wanda suka ta faɗin maganganu kala-kala akan cewa an zo an taru cikin gari ana ta yin aiki, ana ta fasa tituna, an yi na yin sababbin tituna, ana sa street light. Muna so sani cewa dukkanin duniya birnin cikin gari shi ake ƙawatarwa. Ba don wani abu, idan ka zo Katsina, nan ne fuskar Katsina, nan ne duk wani baƙo zai zo ya yanke ma Katsina hukunci, nan ne ɗan ƙaramar hukumar Kaita zai zo ya baro garin sa ya zo nan a matsayin alƙarya, nan ne wanda yake Jibiya zai zo nan wurin a matsayin alƙarya, nan ne mutane ma'aikata suke baro garin suna zuwa su zo su zauna. So don haka cikin birni ne dama inda ya kamata a ce an inganta, an sabunta shi, an ɗaga mai daraja sama da ko'ina. A idan ka ɗauka babban birni na tarayyar Najeriya shine Abuja. Don haka za ka cewa Abuja ta yi kowane gari kyau, ta yi kowane gari ganin an inganta ta. So don haka idan ka zo a ƙaramar hukuma a jiha, haka za ga cewa jiha, cikin birnin jiha metropoli, za ga cewa fi ko ina kyau. Ba don wani abu, saboda dukkanin wani bako idan zai zo daga wata ƙasar waje ko zo daga cikin wata jiha, idan ya ciko cikin garin Katsina, nan ne zai yanke maka Katsina hukunci, ya ce a Katsina gari ne mai kyau, Katsina gari ne masu tsafta, Katsina gari ne inda aka ci gaba ko aka san haka. So don haka muna so yan adawa sani cewa wannan ne tallar da suke ɗora ma al'umma ba za ta yi ba. Don haka su kawo wata sabuwa wacce suke ganin kamar za ta yi nasara akan ta. Ba don wani abu ba, duk wannan ƙulle-ƙullen da suke yi suna yin adawa ce ga gwamnatin Malam Dikko Umar ganin cewa yana samun nasarori. A idan ka ga dama mutane suna ta adawa irin wannan wacce su rasa ta ina za su yaƙe ka, to kaga shi ke tabbatar ma al'umma kuma da alaƙanta ma cewa lallai Malam Dikko Umar kan nasara yake kuma kan daidai yake. Don haka su maƙiya kuma mahasada ƙarya suke, ba za su ga ƙarshen Malam Dikko Umar Radda ba. Ba don wani abu ba, Malam Dikko Umar ya riga sai ya ce Allah idan ya samu Allah, in ya rasa Allah. Menene matsalar Malam Dikko Umar da talakawan jihar Katsina? Malam Dikko Umar ɗaya da ya ɓata lokacin shi wurin ganin cewa ya hana yaran jihar Katsina shaye-shaye, ya hana sauran sace-sace, ya koya masa sana'o'i, ya sa masa abin yi, ya taimaki mata, ya taimaki matasa, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki marasa ƙarfi. Shine abin da Malam Dikko Umar ɗaya sanya a gaba. Don haka dukkan wasu mutane za su rinƙa yin haɗaka, suna yin gunguna yadda za a iya za su haɗa kai su tafi domin su yaƙi gwamnatin shi. Ya lalaza la ilaha illa huwa, muna sun sani cewa suna faɗa ne da Allah, kuma Allah ba zai bar su ba. Lokaci zai yi wanda al'ummar jihar Katsina za su yi musu hukunci daidai da irin abin da suke shuka. Wassalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.